Bismillahir Rahmanir Rahim. Baby, kashi na 11. Ya faɗa yana shafa gefen fuskarsa. Ko kallonsa ba ta yi ba, amma bai yi haƙuri bai ci gaba da faɗin, "Ina fatan yanzu kin canza ra'ayinki a kaina. Yanzu ma na zo ne dama in ji amsata ko kin canza in zo a ɗaura mana aure." Jajayen idanunta ta watsa masa, shi kuma sai ce waye, "Wow babe, irin wannan kallo haka ai sai ki sani in susuce." Shigowar motar Abba farfajiyar gidan ne ya sanya shi matsa mata a hanya yana faɗin, "Sai mun haɗe, babe." Da sauri ta shige part ɗin nasu, zuciyarta kamar za ta faɗo, za ta faso ƙirjinta ta fito, dan sam har ga Allah ta manta da wani Khalid a rayuwarta, musamman yanzu da ba a gidan yake ba, sai dai jifa jifa yake zuwa. Sam bata manta da maganar da ya faɗa mata ba, ya ce wa duk ranar da ta auri wani da ba shi ba, to ta fara ƙirga kwanakin takabarta. Ta riga da ta yi amanna wani bai isa ya kawo ƙarshen numfashin wani ɗan adam ba, sai in idan shekarun na adam ba, sai dai idan shekarun da aka ɗibar masa sun cika. Ballantana wani banza Khalid, shi ba komai ba ne. Saboda haka komai yana a wajen Allah. Duk waɗanda ke cikin falon sun amince da abin da Daddy ya faɗa akan fitar da Sana ƙasar waje da za a yi akan matsalar kunnenta don gudun matsala. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, Babba ya faɗa yana gyara zama. Daddy, Abba, Baba dukka suka bashi hankalinsu kafin shi kuma ya ɗora da faɗin, "Na ji duk abin da kuka faɗa, kuma hakan shine mafita, amma fa Sana ba za ta bar ƙasar nan ba sai da igiyar aurenta a kanta." Sai da wajen ya ɗauki shiru, kowa yana nazarin maganar kafin Abba ya ce, "Gaskiya ne Baffa, wannan shawara ce mai kyau. To amma aikin da ake so a gabatar da shi nan da 2 weeks ko 3 weeks, yaushe har za a bari sai an ɗaura aure sannan za a je?" Murmushi kyakkyawan Bafillace ya kana ya ce, "A yanzu aka yi niyya za a iya ɗaura auren nan, sai dai gaggawa dama an ce aikin shaiɗan ne. To abin da ya kamata shine yanzu haka za a saka bikin ne nan da 3 weeks in Allah ya kai mu sai a ɗaura auren, sannan ranar da aka ɗaura ranar da za su wuce zuwa Los Angeles ɗin." Gaba ɗaya suka amanna da wannan magana ta Baffa. A take a lokacin Daddy ya kira yayan mahaifinsa na, wato Alhaji Ahmadu, ya sanar da shi abin da suka yanke, inda ya nuna musu babu komai, amma sai a satin bikin za su shigo Kano. Manyan gidan ne kawai suka san da zancen, amma duk yaran ba su sani ba. Gadan-gadan aka fara shirye-shirye, duk da dai abin ya zo a kurace. Ba wani abu za a yi ba, ɗaurin aure ne kawai za a yi, ko kayan ɗaki ba a siya ba, tunda yanzu ba ma a fara ginin filin Sauban ɗin ba sai dai daga bayan bikin, amma lefe kam har an fara haɗawa. Hakan ne ma ya saka aka faɗa wa Sauban maganar auren nasa nan next 2 weeks. Farin ciki, jin daɗi, walwala ba zai misaltu ba. Yanayin da ya tsinci kansa a ciki ni kaina ban isa in gaya muku shi ba. Cyprus. Yana zaune a ɗakin nasa, wayarsa ce a hannunsa yana dannawa. Can kuma sai ya tsaya kamar mai nazarin wani abu. Zuciyarsa zafi take sosai, amma duk da haka ya kasa mantawa da ita, ya kasa goge ta a rayuwarsa. To ta yaya ma hakan zai kasance? Shine yake ƙoƙarin gano hanyar. Daidai lokacin wayarsa ta yi ƙara, ko kallon inda take bai yi ba, balantana mai kiran ya saka ran za a daga. Kiran na katsewa wani ya sake shigowa. Tsaki ya ja yana mai da hankalinsa kan wayar don ganin wanda ya masa kira har sau biyu, duk da bai daga kiran farko ba. Bro ya bayyana kan screen din wayar. Wani tsakin ya sake ja yana danna accept, ya kara a wayar a kunnensa ba tare da ya ce komai ba. Can ɓangaren Sauban ya ce, "Wai ina ka shiga ne? Ina ta kiran ka baka daga ba." "I'm on the network," ya faɗa a taƙaice. Girgiza kai Sauban ya, dama ya san da wuya ya bashi amsar tambayar da ya masa, don haka ya ce, "Hey doctor, we miss you a lot. Yaushe zaka dawo?" Sun ya sake faɗa cike da kosawa. Numfashi Sauban ya aje kamin ya ce, "Always da an tambaye ka tun kafin ka tafi sai ka ce soon. Anyway dai na san zaka dawo aure na ko?" Dafa kansa ya ji yake kamar ya yanke kiran, amma sai bai yi hakan ba, but ya gaji da wannan maganganun na Sauban, don kuwa suna ƙara masa wani miki ne a cikin zuciyarsa. "Ka san fa saura sati 2." Kalaman Sauban suka dawo da shi daga tunanin da ya tafi. What? Bai san sanda ya furta hakan ba. Sauban ya ce, "Bikin mana, an dawo da shi kusa because ciwon kunnen Sana ne ya tashi, so ana ɗaura aure za mu wuce Los Angeles." "Wait, kawai kana nufin baka sani ba?" "Is okay." Da ƙyar ya iya tattara waɗannan kalmomin ya faɗa a lokaci guda yana katse kiran. Ruwan da ke kan side drawer ya ɗauka ya zuƙe shi, duk da duka bai rage ko kaɗan ba. Zuciyarsa na wani irin suya. Me yake faruwa ne yanzu? Ƙiyayyar da 'yan gidan nan suka masa har ta kai haka? Wato saboda a nuna masa kowa farin ciki yake da abin shine har da rage lokacin da aka saka a irin wannan gajeren lokaci. Ya zo Cyprus don ya manta da ita, amma hakan ya ƙi yiwuwa. Shi kam ya zai yi? Zuciyarsa zafi take masa tamkar za ta bullo ƙirjinsa saboda raɗaɗi. Knocking ɗin ƙofar aka fara yi, bai kalli.
Bai ko kalli ƙofar ba, ita kuma jin shiru kuma bata ji motsin ruwa ba da alamar baya toilet ya sanya ta tura ƙofar ɗakin. Aka yi sa'a kuwa a buɗe take, ta tura ta shige. Can ta hango shi gefen gado kansa a ƙasa kamar mai tunani. Ƙarasawa ta yi kusa da shi, kana ta kai hannunta saman kafaɗarsa ta dafa tana faɗin, "Love, what happened?" Cikin fushin da bata taba gani a tare da shi ba ya tura hannunta, ya dago kansa ya watsa mata jajayen idanunsa da suka rine saboda fushi, sannan ya nuna mata da yatsa yana magana cikin ɗaga murya, "Don't dare repeat this nonsense again. It's not I will definitely deal with you. Get out of my room," ya faɗa yana nuna mata hanya. Idanunta da suka ciko da ƙwalla ta kai hannunta kai sannan ta durƙushe a wajen tana sakin kuka. Sai a lokacin ya gane yanda ya huce haushinsa a kanta. Don haka waje ya samu ya zauna yana dafa kansa. Sai da ya cooling kansa down sannan ya ce, "Sorry Catherine, sorry, but please ki fita a ɗakin nan." Sai da ta yi kukanta ta goshi sannan ta tashi ta fita. Duk da dama ita ba haushinsa ta ji ba, tsawar da ya mata ne bata saba jin irin ta ba. Zai iya kasancewa mafita ɗaya ce gare shi, ita ce ya ba wa Catherine dama ta shiga rayuwarsa ko kaɗan ne, ko da wani abu zai sauya, ko da kuwa ba mai yawa ba ne ba. Ya gane tana mugun son sa ta yadda ba ta ƙaunar ta gan shi a damuwa. Zai yi ƙoƙarin cire wani kasan daga damuwarsa shi da kansa insha Allah. Tun daga ranar sai ya kasance Arman da Catherine suna fita haka lunch ko dinner ko dai something like that. Dama abin da take buƙata kenan. Aiwo ta dingi bayyana masa irin ƙaunar da take masa. Ta so ya bata ya batta ta dinga masa wasu abubuwan hakan na soyayya like hug, kiss and so on, but ya nuna mata in ta ci gaba da neman waɗannan abu gaba ɗaya damar da ya bata zai mai da ita, because he is not that stupid, ya san muhimmancin addininsa. Hakan ne yasa ta bar shi damar fita da shi ma kawai da ya bata dama ta gode masa. A hankali ta ja ra'ayinsa kan hakan. Tana zaune akan gadon nata tana karanta Suratul Isra'i a hankali cikin zazzakan muryarta, sai ta kai ƙarshe sannan ta ajiye ta yi addu'a tana janyo wayarta da ta yi ringing tun ɗazu. Kafin ta kai ga duba miss call ɗin wani kiran ya sake shigowa. Sanam ta yi murmushi tana ɗauke sauke ajiyar zuciya kafin ta kara a kunnenta. Sai da suka shafe wajen minti 20 sannan suka yi sallama. Ta aje wayar tana jingina kanta a filo. Haka kawai bata san dalili ba, kwana biyu nan sai ta ji sai ta tsintar kanta da bugun zuciya. "Hasbunallahu wa ni'mal wakil," tana ta faɗa tana dafa saitin zuciyarta. Daidai lokacin mama ta shigo ɗakin tana faɗin, "Sana, har yanzu karatun ne baki gama ba? Ki zo ki ɗaura dinner, daɗin ku ya kusa dawowa," ta ƙarasa faɗa tana neman waje gefen gado ta zauna tana karantar yanayin Sana. "Zo nan," mama ta faɗa in a lower voice. Ƙarasowa ta ɗora kanta kan kafaɗar mama. "Me ya faru? Ko ciwon ne?" Kamar jira take kuwa sai kuka har da shashsheka. Hankalin mama in yayi dubu ya tashi tace, "Subhanallahi Sana, me ya faru ne?" Sai da ta yi mai isarta sannan ta ce, "Mama, tsoro nake ji, haka kurum nake jin fargaba mama, ban san dalili ba." "Ya isa haka Sana, yi shiru. Kowace mace haka take ji idan lokacin aurenta ya gabato. Ki kwantar da hankalinki, ki daina damuwa a ranki, babu abin da zai faru insha Allah, kin ji ko?" Daga kanta ta yi alamar eh. Mama ta ci gaba da yi mata nasiha mai ratsa jiki. Ci gaba da shirye-shiryen biki shine ya biyo baya a cikin familin na Arab. A ɓangaren ango Sauban yanzu haka ya shiga busy ne sakamakon haɗa lefen da yake yi da sauran shirye-shirye daidai da aka san ango yana yi. A gefe guda kuma mama ta kai ɗinkin haɗaɗɗun kayan da daɗi ya siyo musu dukkansu da ɗaya wasu wanda Sana ɗin da za ta saka da ita kanta mama, har ma da Amra da Afra dukka mamaman ya ba yayin da ya kai wa anti ma nata kayan. A cikin satin sai ga 'yan Maiduguri mata ƙannen mahaifin Sana sun zo su biyu da wata mata. Ba ƙaramin farin ciki mama ta yi ba, dan ta fara ina ta saka ina za ta aje su. A falo suka zube ana gaggaisawa kafin aka fara gabatar musu da kayan ciye-ciye da motsa baki. Suna nan zaune Sana ta shigo gidan da sallama a gajiye, don ba ƙaramin gajiya ta yi ba, dan yau sun daɗe a school, gashi kuma daga yau university za su shiga strike. Karasawa cikin falon ta gaida bakin da fara'a dan ta san su, amma fa a matsayin yan uwan mama ne. Mama ta ce, "Sana, yan uwana ne daga Maiduguri, ga anti Umma, wannan kuma anti Ilham." Murmushi sai ta ji duk gajiyar da take ji ta tafi. A hankali ta karasa gaban su. Anti Umma ta ce, "Amarya Sana, daga makaranta kike?" "Eh anti." Anti Ilham ce ta karɓa da cewa, "To maza ki je ki wanka ki sallah sai ki zo, yanzu za a fara gyaran." Duk da bata fahimci abin da take nufi ba, amma dai ta amsa to da to, tana miƙewa ta shige ɗakinta. Sai da ta yi wanka ta yi sallah sannan ta fito falon. Lokacin duk ba sa nan sai mama kawai da ke zaune kan dining. Ta karasa ita ma dining din tana jan kujera, fuskar ta ɗauke da murmushi ta zauna. Ita ma mamaman mayar mata ta yi da murmushin tana faɗin.
Ya kunnen? Da sauƙi mama, ya daina ma zafin yanzu fa. To masha Allah, ba za ki ci abinci, Anti Umma na jiran ki a common room. Bata san me Anti Umman za ta mata ba, amma bata tambayi mamaman ba, kawai ta janyo plate ɗin da ke ɗauke da dambun kuskus wanda tana ci ta san mamaman ce ta dafa, dan ba daga nan ba wajen iya girki, shi yasa ita ma gwana ce a wannan fannin. Kaɗan ta ci abincin dan dama ita ba bai dame ta ba cin abinci, ko da kuwa yunwa take ji, in ta ci kaɗan shi kenan ya wadatar. Kasancewar mamaman ta san halinta yasa bata yi magana ba ta ga ta ture da bata yi magana ba ta ga ta ture shi a gefe. Sannan ta ja juice ɗin mango wanda shi ma mamaman ce ta mata, kasancewarta gwanar son lemun mangwaro. Tare suka shiga ɗakin da su Anti Umman suke, suka gaisa da mamama kafin mamaman ta fita ta bar su a ɗakin. Anti Ilham ce ta fara mata magana. "Sana, kina zuwa makaranta ko?" "Eh, ina zuwa, amma gobe za a shiga strike," ta faɗa cikin sanyayyen murya. "Wow, abin ya zo a daidai," in ji Anti Umma. Sannan ta ɗora da faɗin, "Kin ga wannan?" Ta faɗa tana nuna wadda ta gani ɗazu a falo, wato wadda suka zo tare da su Anti Umma. "Sunanta Hajja Fati. Za ta fara miki gyaran jiki, amma babu fita na kwana 8 kacal. Daga ranar shi kenan an gama." Da to kawai ta amsa tana kallon matar. Nan da nan Hajja Fati ta fara gyara Sana cikin ƙwarewa da sanin ya kamata. Ita ko Sana daurewa kawai take yi, amma ji take tamkar ta saka kuka. Haka aka ci gaba da gyara ta kamar yadda ake wa kowace amarya. A kwana 2 da farawa har ta canza, haskenta ya sake fitowa sosai. Ta yi wani irin kyau, ta yi fresh kamar ka ɗauke ta ka gudu, don ba ƙaramin gyara suke mata ba. Ciki kuwa har mama ba a bari a baya ba wajen gyara yarta. Bangaren mama kuwa da ta lura dai auren yin sa za a yi, sai ta zubar da makaman yakinta, ta zuba wa sarautar Allah ido. Dama kuma antin Khalid ce ke zuga ta, da haka sai ta ɗauke mata kafa kawai ko ta samu zuciyarta ta samu salama. Suna zaune a falon su uku, kasancewar Umma tana faɗin su Sana. Afra ce ke dama musu fara, yayin da Sana ta ba da dukkan hankalinta ga TV da suke nuna Dil To Pagal Hai a tashar MBC Bollywood. Amra kuwa dama ba tun yanzu ba ta gama kulluwa da kallon nata, don tun ɗazu ta ki bari a canza channel ɗin. Miƙewa ta ba tare da Sana ɗin ta lura ba, ta kashe socket ɗin gaba ɗaya. "Dalla can, me haka? Ina kallo na zaki kashe min, haka ake yi?" Ta faɗa kamar mai shirin yin kuka. "Wallahi tun ɗazu kin ishe ni da kallon fim ɗin nan, ya ƙi ƙarewa, ga cikin ki bari mai hira, haka ake fi sabilillahi?" in ji Amra. "Allah ko sai na ƙarasa kalla ko mene ko ma menene," ta faɗa tana ƙarasawa wajen socket ɗin. Afra da tunda suka fara bata tanka ba ta ce, "Gaskiya Amra kina takurawa antina." "Waye antin?" Amra ta faɗa tana kallon Afra. "Anti Sana mana." Sai kuwa Amra ta fashe da dariya tana kallon Sana. Amma wallahi an ci mutuncin anti. Sana ta kalli Afra, sannan ta maida duban ta kan Amra ta ce, "Dalla can, ni anti ce mana yanzu," ta faɗa a lokaci guda tana kashe kallon dan sun gama fim ɗin. Sannan ta ɗauki wayarta. A kullum a koda yaushe ta ɗauki wayar nan, muddin za ta shiga gallery sai ta gan shi, because shine akan gallery wallpaper ɗinta. Hoton su ne wanda suka yi tare ranar birthday ɗinta, wanda ya shafa mata ice cream a fuska. Wanda ya shafa mata cream ne a fuska, ita kuma ta juya tana kallon sa aka ɗauki hoton. Sun yi matuƙar kyau kamar wasu Indiyawa. Hakika ta yi kewar ɗan uwan nata, kewa sosai kuwa, amma me yasa lokaci ɗaya ya canza a rayuwarsu, ya canza ma rayuwarsu? Me yasa ya koma tamkar ba bebin da ta sani batun yarintarta ba? Me yasa shakuwarsu ta disashe a cikin lokaci kankani? A hankali wasu hawaye masu ɗumi suka kwaranyo akan kyakkyawar fuskarta. Ta saka hannu ta ɗauke su tana faɗa akan labbanta, "Baby, why?" Afra ta tasowarta kenan bayan ta kai furar cikin firij, ta leƙa wayar Sana ta ga abin da take kalla, ta ce, "Wai har fara kukan rabuwa da bebin ne? Au," ta faɗa irin an burge ta ɗin nan. Amra dai tana jin su sai kawai ta yi murmushi ba tare da ta ce komai ba. Ita kuwa Sana gallawa Afra harara ta tana faɗi, "Ke wai ina furar ne?" Kafin Afra ta kai ga amsa tambayar, wayar ta yi ƙara. Anti Umma ya bayyana kan sikirin ɗinta. Turo baki dai tana aje wayar kan sofa. Afra ta sheƙe da dariya kafin su.